Ina tsintar wannan kuɗin da na buɗe na ga dala ce ta Amurka da kuma sefa, kuɗin da Nijar suke amfani da su. A'a, abu na farko da ya fara faɗo min a rai shine gobe zan je kasuwa in siyi sabon mashin. Wallahi shine abu na farko da ya fara faɗo min a rai, saboda shi nake da ƙishirwar shi. A ranar ban yi bacci ba, abubuwa da yawa nake ta tunani. Shin zan ci kuɗin ne ko zan mayar wa mai su? A haka na kwana ina sake-sake a rayuwata. Kuma alhamdulillahi bayan na tashi da dare na yi salloli, na yi addu'o'i, sai kuma kawai na ji natsuwar ya kamata in je in ba da wannan kuɗin.
Wani zai mamaki ka tsinci irin waɗannan kuɗaɗe masu yawa haka kuma ka mayar, musamman ma lokacin da wasu ke ƙorafin cewa ana fama da yanayi da kuma matsin tattalin arziki. Ba ka yi tunanin riƙe waɗannan kuɗin domin kanka ba?
To duka irin wani abubuwan mutum mai hankali, sannan iri na da Allah ya ma jarabawa sati ɗaya kafin in tsinci wannan kuɗin, duk mai hankali ya san wata jarabawa ce Ubangiji ya nan wurin, wata hikima ce Ubangiji ya yi a gurin nan don ya gwada ni ya gani ya zan yi. Ranar Juma'a da dare a tsohuwar kasuwar jihar Sokoto na zo zan yi wasu abubuwa, sai kuma da yake ina tafiya ne a ƙasa, sai na ci karo da wata leda haka. Abin da ya fara faɗo min a rai shine mai yiwuwa wani ne da muhimman takardun shi tunda cikin leda suke. Kuma abin da ya fara faɗo min a rai shine in duba in gani idan takardu ne muhimmai irin su ID card da sauransu in yi cigiya. Kawai ko da zan buɗe wannan leda sai na ga dala da sefa ta Nijar.
Wannan dala Amurka.
Dala Amurka, dala ɗari ɗari su ne cikin, su ne wannan kuɗin. Da kuma sefa akwai jaka goma goma da kuma 'yan jaka biyar biyar haka. To ka ji yadda na tsinci su waɗannan kuɗaɗen.
Menene abin da ya fara faɗo maka a rai bayan ka tsinci waɗannan kuɗi?
To, da yake gaskiya kusan ranar da na tsinci kuɗin sati ɗaya da ibtila'i ya afka min, ɓarayi suka shiga gidana suka ɗauke min abin hawa da wayoyi da nake aiki da su da kuma wayar mai ɗakina da sauran muhimman abubuwa. So ina tsintar wannan kuɗin da na buɗe na ga dala ce ta Amurka da kuma sefa, kuɗin da Nijar suke amfani da su. A'a, abu na farko da ya fara faɗo min a rai shine gobe zan je kasuwa in siyi sabon mashin. Wallahi shine abu na farko da ya fara faɗo min a rai, saboda shi nake da ƙishirwar shi, shi nake da shakkuwar shi. To shi yasa ina tsintar wannan kuɗin sai na yi tunanin to Allah ya kawo min arzikin da gobe zan je in siyi sabon mashin. A haka ina tafe a ƙafa, ina tafe a ƙafa, wallahi na yi tafiya mai nisa kamin in iya hawan abin hawa. Saboda lokacin ina tafiya ne ina sake-sake, me zan yi? Ya ya kamata in yi? Me zan yi da kuɗin nan? Kuɗi ne masu yawan gaske.
An yi ma kuɗin ƙiyasi kamar sun kai nawa a kuɗin naira?
Eh to gaskiya da aka lissafa kuɗin tsakanin dalar Amurkan da ita sefa, kusan kuɗin za su iya haura naira miliyan 21,800. To bayan na je gida da kuɗin gaskiya a ranar ban yi bacci ba, abubuwa da yawa nake ta tunani. Abu na farko, shin zan ci kuɗin ne ko zan mayar wa mai su? A haka na kwana ina sake-sake a rayuwata. Kuma alhamdulillahi bayan na tashi da dare na yi salloli na yi addu'o'i, sai kuma kawai na ji natsuwar ya kamata in je in ba da wannan kuɗin. So sai na ɗauki mataki guda biyu. Na ce mataki na farko shine tunda ina da handle na social media na Facebook, kuma mutane suna ɗan bibiya, kuma ko da ma ba a bibiya irin wannan abin in ka yi posting za ka ga mutane sun taimake ka, an yi sharing kowa ya gani. Sai na je sai na ɗan ɗauki hoton wannan kuɗin sai na yi sharing a Facebook page ɗina akan cewa na tsinci dala ta Amurka. Don haka duk wanda ya san ya yadda kuɗin shi daga tsohuwar kasuwa zuwa wani wuri da na ambata ya kira lambar wayata. Sai na sa lambar wayata a jikin wannan post ɗin. Al'umma kuma suka taimake ni, aka yi ta sharing, aka yi ta sharing. Awa 3 zuwa 4 bayan na yi wannan posting sai shi wani bawan Allah ya kira ni ya ce min lalle ya yada kuɗin shi, amma shi kuɗin shi sefa ne da dala, in dai dala ce kawai to ba kuɗin shi ba ne. To dama da na yi posting ban bayyana cewa kuɗin akwai sefa a ciki ba, kawai na ce dala. To sai ya yi min bayani ya ce shi kuɗin shi akwai sefa akwai dala. To akwai takarda jikin wannan kuɗin, an rubuta sunan shi da kuma ƙasar da ya fito da lambar waya. Sai na ce to me aka rubuta a takardar da take cikin wannan kuɗin? Ya ce an rubuta kaza kuma lambar waya ma ga lambar waya. Na ce karanto min lambar waya, karanto min lambar waya, babu harafi guda da aka samu bamban. Na ce eh lalle na tabbatar da wannan kuɗin shi ne.
Ya zo ya same ni ina guri kaza, ya zo ya karɓi kuɗin shi. To ka ji yadda aka yi muka samu mai wannan kuɗin.
Wani zai mamaki ka tsinci irin waɗannan kuɗaɗe masu yawa haka kuma ka mayar, musamman ma lokacin da wasu ke ƙorafin cewa ana fama da yanayi da kuma matsin tattalin arziki. Ba ka yi tunanin riƙe waɗannan kuɗin domin kanka ba?
To duk wanda zai ce maka baya cikin wannan yanayi yanzu a Najeriya, sai ƙwarorin mutane ne za su ce ba sa cikin yanayi. Kuma in ka yi duba da irin jarabawa da ta faɗa min kusan sati ɗaya da kafin in tsinci wannan kuɗin, ko da na ce ban cikin wannan yanayi, kaga mutane ma ba za su yadda ba, saboda abu ne wanda ibtila'i ya faɗa min wanda har yanzu ban maye gurbin abin da kusan na rasa ba, musamman abin hawa na. To kawai dai abu biyu ne. Na ɗaya, ni musulmi ne, kuma addinin mu ya ba mu cewa kada mu ci haƙƙin kowa. Abu na biyu, daidai gwargwado, ba alfahari ba, iyayena sun yi ƙoƙari sun bani tarbiyya daidai gwargwado yadda ya kamata. Sannan ni ɗan jarida ne. Kowa ya san cikin aikinmu na jarida akwai wannan professionalism na kar ka taɓa haƙƙin kowa, kar ka ci haƙƙin kowa, kar ka yi ma kowa yarfe. To duk waɗannan abubuwan suna ɗaya daga cikin abubuwan da suka taimaka na fi ƙarfin zuciyata, na ji ya kamata a ce na mayar da kuɗin. Saboda kuɗin shi kanshi yaron kusan ba kuɗin shi ba ne, kamar yaro ne na 'yan kasuwa da aka turo shi daga Nijar ya zo nan ya siya kaya kuma tafi Kano ya siya kaya. To irin wannan zaka ga kuɗaɗe ne na haɗaka wanda an karɓo wurin wannan, an karɓo wurin wannan, an karɓo wurin wannan, a zo a siya kaya. Dama ya ce min zai siya atamfa ne da shaddodi da kuma yaduka domin ya je ya mayar da su, ya shiga da su can ƙasar Nijar ɗin. Abu na farko dai, masu ganin na yi wauta na mayar da waɗannan kuɗaɗen, abu ɗaya zuwa biyu zan faɗa musu. Shi duk abin da baka yi wahala ka samu ba, ko da ka ci, to abin zai yi saurin ƙarewa. Yanzu da na karɓi kuɗin nan da kwana 2, wata ɗaya, wata 2 zuwa shekara, maybe wannan miliyan 21 sun riga sun tafi, kuma shi kenan. Kuma ni akwai nauyi saman kaina wanda in na je lahira sai na biya. Abu na biyu, idan na karɓi wannan kuɗin na yi amfani da su, zai iya shafuwar har ni nawa, har tawa dukiyar zai iya shafuwa. Abin da yasa na ce har zai iya shafuwar tawa dukiya, na ci dukiyar wani, ƙila wani ibtila'i zai iya farma duk abin da na siya da wannan kuɗin. Yanzu mashin ne nake jin ya kamata in je in siya. Sai in siya mashin ɗin, sai a tare ni, sai a karɓe mashin ɗin kuma a illata lafiyata. A'a, gida ne zan je in gina, a yi gobara gidan ya ƙone da sauransu. Duka irin waɗannan abubuwa. So mutane da suke ganin kamar wauta ne, ba wauta ba ne. Haƙƙi ne na wani da ya shekara da shekaru yana gwagwarmaya. Baka san iya adadin lokacin da mutum ya ɗauka yana gwagwarmaya. Yanzu waɗannan 'yan kasuwa da suka haɗa wannan kuɗin su zo a siya kaya, ka ɗauka wani daga nan ka kassara shi, ba zai ƙara tashi ba. Ya riga ya durƙushe kenan, kuma ka riga ka karya masa tattalin arzikinsa. To irin waɗannan mutanen da iyalansa da su idan aka taru aka yi addu'a, duk da ba sata kai ba, amma dai duk da haka ka ci kuɗin ba ka yi cigiya ba, idan suka taru aka yi addu'a, me kake tunanin zai faru? Kuma sai a rashin sa'a ma ƙila ma kuɗin marayu ne ka ci. To ya kake tunanin abin zai kasance?
DW Hausa, Hausa, Hausa.